بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To gashi muna magana a Suratul Hajji. Suratul Hajji ba ɓoyayyen sura ba ne, domin shine sura kaɗai wanda aka kira shi Suratul Hajji. Kaga bai zama ɓoyayyen sura ba. Kuma Suratul Hajji wato yana girmama ibada. Musulmi ai yana da ibada. To ibada layya ibada ne, a hadaya ibada ne, a fidiya ibada ne, haƙiƙa ibada ne ga wanda ya samu iko. To yana karantar da wato girmama ibadodi na Ubangiji. A ko mutum wato bai samu kuɗi ya je Makka ba, to zai samu, in bai samu ba kaga zai yi, akwai haƙiƙa wanda za a yi. Kuma akwai sallah, domin an ambaci maganan sallah a ciki, kaga zai yi sallah. To wannan dole ne haka. To kai tsaye za mu ci gaba da karatu a inda muka tashi. Kace me?
حنفاء لله غير مشركين به.
Aya.
ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير.
Allah sarki.
فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Hunafa'a wato lillahi gaira mushriki nabi, wato sun karkata da dukkan sauran addinai wanda wato ba su hada Allah da wani, shine Hanifiya a Annabi Ibrahim. To waɗannan manyan addinai da muke da su, kowa yana cewa Hanifiya ne, wato yana ƙoƙari ya zama daga jikin Annabi Ibrahim. To amma kowanne daga cikinsu sai dai kaga a kallonka kaga gazawan shi, amma kowanne yana so ya nuna cewa shi baya haɗa Allah da wani, manyan addinan nan. To sai Allah yake cewa hunafa'a lillahi, wato sun karkata ga dukkan sauran addinai, wato sun karkata gaira mushriki na bihi, su wato ba sa haɗa Allah da wani. Idan mutum ya haɗa Allah da wani fa, ko a addinin musulunci ne, a kowane irin addini in ka haɗa Allah da wani, lokacin Annabi Musa kaga akwai littafi a Taura, lokacin Annabi Isa akwai littafi Injil. To in mutum ya karkata, a musulmai akwai Ƙur'ani. To duk musulmin da ya karkata ya yi wani addini daban wanda ba Allah ne ya faɗa ba, wa man yushrik billahi, duk wanda ya haɗa Allah da wani, faka annama, Allah ya ce kamar misali ne, kharra minas sama'i, wato kamar yana faɗowa daga sama, fataqtahu wato tsairan, wato sai tsuntsu, wato sai su zo su cafke shi su yi ta wani wuri da shi, suna cin abin da yake kan shi. Aw tahwinu bihi rih, wato suna passing passing, ana passing passing da shi, ya koma hannun tsuntsaye, ya koma hannun iska. Makanin sahik, wato sai ya tafi wani wuri mai nisa. Wannan aya malamai sun yi maganganu da yawa. Maganan farko suka ce ran wanda bai da imani, idan aka fitar da ran zai zama yana wari, yana ɗoyi, mala'ikun ma wari ya dame su. To in an lula da shi sararin samaniya, in an je sama ta ɗaya wajen da ake neman a buɗe izini ƙofa, domin ana wucewa da rai har sama ta bakwai. Saboda haka to idan an je wajen Sai mala'iku da suke sama ta farkon nan su ji wari ya yawa, saboda ran bai yi aiki da Allah yake so ba, sai ya zama yana wari, ɗoyi, wato mai wari sosai. Saboda haka akwai wanda yake gadi a wajen da guduma, sai ya daki ran da guduma gau. To idan ya dake shi, ran sai ya firo. Idan ya firo, ba inda zai dawo, sai ya dawo lokacin mutum yana cikin kabari, sai ya dawo jikinsa. Magana na farko kenan. Magana na biyu suka ce a'a, wannan ran kafiri ne wannan ayin ya yi magana, amma idan mumini ne ko mumina ta rabu da mijinta lafiya, idan mala'iku suka zo za su same ta, sai sun rarrashe ta, sun gama rarrashinta kuma ran zai zama yana da ƙamshi. Za a zo da wani, wato wani abu kaman kwantena, idan aka zo shine za a saka ran, kuma akwai auduga a ciki. Bayan haka nan, sa'an nan akwai mala'iku 500, su ne za su raka malakal mautu. Idan aka zo aka rarrashi ran muminan, to sai a fitar da ran tun daga ƙafa. In an fitar, yana haurowa har ya zo makoshi, har ya zo baki, sai ya fita. Idan ya fita, ran nan sai ya zama yana ƙamshi, yana wani daɗi, kowa na so, mala'iku suna so, wanda za su ɗauki wannan ran ma suna farin ciki mala'ikun. Waɗannan masu mataimaka 500 nan su ma suna farin ciki. Sai a je, ana zuwa, in an je sama ta ɗaya, ƙamshi ya bule ko'ina. Wane ne wannan? ‘Yar wane ne ko kuma wane, fulanu binu fulanu, wance ne. In an yi haka sai a ce buɗe maza maza, sai a buɗe. Sai a wuce sama ta biyu, wace ce? Ƙamshi ya rikita waje. Buɗe maza maza, wance ne, ta yi ma mijinta biyayya. Sai a buɗe. Uku, sama ta uku, maza maza buɗe, sai a buɗe. Sama ta huɗu, maza maza buɗe, sai a buɗe. Sama ta biyar, maza maza buɗe, sai a buɗe. Sama ta shida, maza maza buɗe, sai a buɗe. Sama ta bakwai, maza maza buɗe, sai a buɗe. To idan aka je sama ta bakwai, to Allah Maɗaukakin sarki a wannan lokaci sai a ce to a dawo da ran, ya zo wajen gangan jiki, ya zo ya ziyarce shi. A wannan ƙauli kenan. Sai idan ran ya dawo, mutum yana kabari, sai ya zo sai ya tashe shi, sai ya shiga jikinsa. Idan ya shiga jikinsa sai ya ce a'a, su wane ne waɗannan, menene wannan? Sai a ce ai ayyukanka ne wanda ka aikata mai kyau, shi yasa aka zo da wannan ran, aka ce a dawo da wannan ran domin ka zauna ga mala'iku da za su taya ka fira a cikin wato kabari. Wannan kuma nassi ne, mutum ya sallama. Saboda haka sai a buɗe kabari iya buɗewa. Maganan a Safiyanu Suri, shi kuma ya ce a'a, idan mutum ya mutu, lokacin da mutum ya mutu, to idan mutum ya mutu ɗin nan za a karanta wani aya a cikin Suratul Ibrahim. Yusabbitu Allahu alladhina
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
Na'am.
ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء.
Yusabbitu Allahu alladhina amanu, Allah yana tabbatar da zukatan waɗanda suka yi imani. To idan aka dawo da ran, tambayoyi ne za a amsa, in ji Safiyanu Suri. Ya ce to sai a dawo da ran. Idan aka dawo da ran, wato ran sai a ce masa tunda an dawo ka tashi, e ga mala'iku sun zo za su yi tambaya. Mala'ikun sai su tambaye shi, farkon tambaya, wane ne ubangijinka? Safiyanu Suri ya ce idan mutum bawan Allah ne sai ya ce ubangiji na Allah. Na biyu, ma za bu isa ilaika, menene zaka ce ga wanda aka aiko gare ka? Sai ce huwa Muhammadun Rasulullah, manzon Allah ne, na yi imani kuma na gaskanta shi. Sai a ce tambaya na uku, ma amaluka, menene aikinka? Aiki na aiki huwa qira'atul Qur'an, wato shine karatun Alqur'ani. Safiyanu Suri ya ce waɗannan tambayoyi za a yi. Idan an yi wannan sai a ce maka kwanta.
Wannan ka amsa waɗannan tambayoyi, kwanta cikin salama, cikin aminci, kwanta. Sai a tura dausayi daga dausayin aljanna yana busa ranka inda za a je a ajiye gangan jiki, kuma sai a bar shi. Shi wannan ran sai a kai shi madakata inda zai zama yana samun ni'ima na aljanna. Ba aljanna za a sa shi ba, barzak ne, sai a ajiye shi a wurin. Wato shine abincinsa, ni'ima abincinsa, ayyukan da kai na alkhairi shine zai dinga gani, yana jin daɗi, yana farin ciki. Kai wannan jikin ko da ka ruɓe, Allah ya ce akwai wani abu ƙashi a bayan ɗan adam. Wannan ƙashi yana bayan ɗan adam. Ƙashin nan ko da mutum ya zagonye shi baya zama, baya zagonyewa. To Allah da shi ne zai yi umarni, idan waɗannan rayuka suna nan sai ya ba da umarni ya ce ya ku jijiyoyin jiki da kuka zama ƙasa, ku tashi ku amsa kiran Allah. To lokacin kuma farfajiyar kiyama. Har yanzu dai maganan Aba Huraira, kun gane maganan Aba Huraira ya ce a'a, abin da zai faru lokacin wannan ran da aka cire ran, to ran nan zai tafi. Idan ya tafi, idan ba bayewa Allah ba ce, to ran za a koro ta. Idan aka koro ta babu imani, ana zuwa kuma sai a dasa mata ran a jiki. Ana dasa mata ran a jiki, sai waɗansu mala'iku sai su zo su ritsa ran a cikin kabari, gawan a ranar da mutum ya mutu kenan. Saboda haka sai su ritsa shi. Tambaya za mu yi maka, wane ne ubangijinka? Sai ya ce to tunda ba Allah ba, bata riƙe Allah ba, bai riƙe Allah ba, to tambayan da za su mishi, wane ne ubangijinka? Sai ya masu ha ha ha. Aka ce to sai a dake shi da guduma na azaba. In an dake shi sai ya tafi. Innal abrara.
Innal abrara lafi illiyin.
Allah ya ce jahannaman nan tana wuta ne, tana ƙasa jahannama. Innal abrara lafi illin. To wannan illin nan dai abin da ake magana wato jahannama ne a ƙasa. Saboda haka to wannan ran sai a koro ta, wato sai a daki ran, in ran ɗin sai ta tafi ƙasa ta bakwai. Idan ta tafi ƙasa ta bakwai, ƙasa ta bakwai ta ce ba ruwanta, sai a dako ta ita ma. To wannan ɗan adam lokacin nan da ake ɗaukar ran shi, wato zai ta jin wahala. Wannan haka Aba Huraira ya ce. Har yanzu dai ba su ƙare magana ba, to sai suka ce wannan mutumin da ya mutu babu imani, haka Allah zai koro ran. Idan aka koro shi, to ran sai ya dinga baya can baya nan, ana dukan shi. Mala'iku ma saboda me yasa? Saboda ran babu imani. Su kuma mala'iku suna bin umarnin Allah, haka za a dinga firo da ran. To haka nan mutumin da ya je babu imani, Allah ya sawaka. Sai ka ce wai menene zalika wa man yu'azzim
ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب.
Zalika, an ji Ubangiji ya ce dalilin wannan, wa man yu'azzim sha'irallahi, wanda ya girmama ibadodi na Ubangiji, fa innaha min taqwal qulub. Allah ya ce wannan shine wato tsoron zuciya, wato zukata, tsarkake zuciya, wato daga tsoron Allah. Sai ya ce me?
لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم محلها إلى البيت العتيق.
Lakum, Allah ya ce gare ku, fiha wato manafi, akwai abun amfani daga cikin dabbobin ni'ima. Dabbobin ni'iman nan wato gashin ana zobewa ne. In aka zobe gashin ana yin blanket irin na mutanen da, ko kuma a yi riga wacce duniya ina gaba ki take, rigar sanyi. Sa'an nan wannan fatan raƙuma ɗin nan ana jeme shi. In an jeme shi sai a yi tant, wato irin 'yan buka irin na nomadic, irin 'yan ƙananan ɗakunan nan da shi ake yi. Ana yi, mutanen da suna yi wato da fatan dabbobi, kun gane? Saboda haka hakan nan dai har yanzu dai da fatan dabbobin nan kuna tunkuɗe abun sanyi tattare da ku. Wato lokacin sanyi in kuka sa rigan fata, wato ba za ku ji sanyi ba. Har yanzu dai kai cikin dabbobin ni'iman nan ma menene ma raƙumi da kuke ganin ta, hatta kashinta ana amfani da ita. Raƙumi, in ba ku gane wancan fassara ba, bari in dawo muku a zahiri. Raƙumi Fitsarinta ana tara, ana yin galan-galan, ana ba ma mutane suna sha. Wai dalilin Annabi sallam ya ce a sha fitsarin raƙumi saboda kaza ko? To malamai sun yi wasa ƙwaƙwalwa, sun ce ya danganta da irin abun da raƙuman suke ci, shine wanda zai yi magani a jikin ɗan adam. Ina fata an gane. Saboda ƙayoyin ƙasashen Larabawa akwai bambanci da ƙayoyin da suke Afirka. Ina fata an gane. Zuma da yake yankin Larabawa akwai bambancin da zuma da yake da wanda yake yanki wato na ainihin Afirka. Haka zuman da yake Asia akwai bambanci da zuman da yake wato yake Afirka. So waɗannan raƙuman ya danganta daga irin abin da suka ci. To raƙumi nonon shi ana sha, nonon shi magani ne, ko ba haka ba ne? Sa'an nan raƙumi har yanzu dai wato ana amfani da naman shi, kuma yana da wani tanki rizabuwa a cikinsa. A raƙumi ne aka samo wani technology, aka samo kimiyya. Idan raƙumi ya sha ruwan teku, ruwan gishiri, idan ya koma ainihin tankinsa wanda yake aje ruwa, to idan kuka fasa cikinsa, madadin ku ji shi ruwan gishiri ya sha, amma ku za ku ji ruwan gareriya garai ya dawo kamar irin wannan. Daga wannan ne Saudiya suka koyo cewa su tace ruwan teku ya koma ruwan daɗi. Ina fata an gane. Saboda haka daga jikin raƙumi ne suka gano. Har yanzu dai raƙumin nan da ake magana, idon shi idan ana guguwar sahara, idon shi nan duk yawan sahara idan ya taso, in guguwa ya taso yu ko da ya bule shi, idonsa ba ƙura baya shiga idonsa, ya ce ƙasa ya shiga idonsa ya rufe mishi ido. Wannan baiwa da Allah ya bashi. Har yanzu dai abun amfani, raƙumi idon shi yana yin zoomin. Nan Turawa suka kwaikwayo a sa abu ya yi zoomin, ya zo kusa ya zo nesa. Idonsa in yi haka, in ya kalli abu daga can, yana can sama, amma in yi haka sai ga kunama daga can, sai ya yi zoomin, sai ga kunaman ya zo kurkusa, ya gane shi, sai ya canja hanya. Saboda in kunama ya cije shi yana mutuwa. Kun gane? Har yanzu dai raƙumi ɗin nan abun amfani a gare ku. Raƙumi shi ne yake ɗauka muku, za ku mishi laftun kaya, shi ne hilos na mutanen da. In an lafta mishi kaya, in ya tashi, in yana so ya gwada maka cewa kayan nan ya rantse zai kai maka waje, wato ba zai iya, ba zai kasa ba. In ya tashi sai ya buga kafan shi na dama na gaba, wato in ya buga a ƙirjin shi pap, to zaka ga wajen akwai kaman wani kaushi. In ya buga kafan, alaman ya ce zai kai maka kaya ko ina ne kake so zai kai maka. Alama na biyar, shi raƙumi wannan wuyan shi da ya dogon nan, shi yake controlling ɗin kaya da aka lafta mishi. In ba haka ba kayan zai faɗi. Shi yake controlling ɗin kaya. Wannan raƙumi kenan. Alama na bakwai, raƙumi ƙafan shi akwai tafi, tafin ƙafa, ba kaman doki ba ne inda zai shiga yashi. In ya taka madadin ƙafan sai yana zama kaman turmi. Kusan ɗaya ne da ƙafan dorina, kusan ɗaya ne wato da ƙafan dorina. Yanzu inda kaza ya taka ƙafan shi ya shiga, agwagwa ƙafan shi bai cika shiga ba, saboda ƙafan shi akwai wani abu mai faɗi. Ina fata an gane. Wannan raƙumi kaɗan daga cikin aikin raƙumi. Kuma malamai suka ce raƙumi ƙafan gaban nan yana da ƙarfi sosai, yana da ƙarfi. Sa'annan kuma raƙumi, masu kiwon raƙuma akwai abubuwan ban mamaki. Kai yanzu ma bari mu dawo kan shanu, tunda ku baku da raƙumi a nan. A jikin shanu menene ake yarwa? Babu abin da ake yarwa a jikin shanu. A babu abin da ake yarwa. Menene? Fatan shi. A ku saurara, fatan shi ana yin ganda da shi. Ɗaya ko? Kohoton kafan shi ana yin plastic, shine ake muku wannan su abubuwan roses ɗin nan. Ana sayarwa. In ka tara trailer biyu na kafan shanu, kofoto da ƙahon shi, ai kuɗi ne zaka sayar da yawa. Nan ka kai Lagos akwai diloli masu sayen shi. Kun gane? Abubuwan da ake yin plastic ana yi amfani da shi. Kun gane? Ɗaya kenan. Ba ku kuna gani bai da amfani ba. Kashin raƙumi, a kashin shanu, har roƙo masu noma suke roƙo. Yanzu buhun taki yana dubu nawa? Ɗagaji ya ce 45,000. To mai gona ko mai lambu Yana roƙo mai gona zai ce don Allah ka je ka sa shanu su kwanta a gona na, in sun kwanta su yi rani su huta su ci karmami, don kashin da suka yi nan zai zama taki. Menene ake yarwa jikin shanu? Babu.
والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون.
Allah sai ya ce wa al'amu, wato dabbobin ni'ima, manafi'u akwai abun amfani a gare ku, wato suratul Nahl ko? Kuma daga ciki kuma wannan abun da yake amfanin nan akwai abun da kuke tunkuɗe sanyi, shine dip on, wato akwai abun da kuke tunkuɗe sanyi ga rana in aka yi ɗan tanti ɗin nan rumfan ko a Mina, in ka je Mina a aiki Saudi Arabia, Mina akwai tant da suke yi daɗin da fata suke yi na raƙuma da na shanaye. To da aka ci gaba yanzu shine ake yin tampol, ake yin tampol na leda da tampol irin wanda ake yi mai ƙarfi, irin wanda ake rufe mota da shi ɗin nan. Amma da babu. Kuma rigunan mutane da na mutanen da galibi da fata ne. Annabi Idrisu shine ya zo ya fara ya zama tela, domin an ce wa kana kayyatan.
واذكر في الكتاب إدريس.
Ya ce ga ya musu kisan Annabi Idris.
إنه كان صديقا نبيا.
Annabin Allah ne mai gaskiya, in ji Allah.
ورفعناه مكانا عليا.
Wa rafa'nahu, mun ɗaukaka shi makanan aliyya, bagire mai nisa, in ji Allah. Wato wa rafa'nahu makanan aliyya, bari in dan fasara sai in wuce, amma ba karatu na ba ne, an rama ne tsurmana ni ciki, saboda in ban yi wannan bayanin ba ba za a gane ba. Wata rana Annabi Idris ya ce, mala'ika, ina so ka kai ni, ina so ni yanzu ina so in je an ga mala'ikan mutuwa. Ya ce, mala'ikan mutuwa kake so ka gani? Ya ce eh. Sai ya ce to, mun saba da kai amma ban nemi izini wajen Ubangiji ba. Ubangiji ya ce ka kai shi. Sai ya ɗauke shi a bayan fiffikensa, sai ya ɗauke shi a bayan fiffikensa, sai suka lula, sun je sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, sama ta huɗu, tsakanin sama ta huɗu da sama ta biyar. Shi kawai to wannan shi wannan mala'ikan da ya ɗauko shi, saboda haka ya tsaya a wajen kawai sai suka gamu da malakal mautu. Amma shi Idris bai san mala'ikan mutuwa ba ne. Sai ya ce to, suka gaisa lafiya lafiya da wannan mala'ikan da ya ɗauko Idris. Sai ya ce to, Allah ya aike ni ne in je in ɗauko ran wani bawansa, amma ni yanzu na zo na gani tsakanin sama ta huɗu da sama ta biyar, kuma na jiran na wajen. Amma abun da ya ban mamaki, ɗan adam baya iya haurowa ya zo har sama, gashi wannan har sama ta tsakanin sama ta huɗu zuwa sama ta biyar, kuma ni zan je ɗauko ran shi ne. Sai ya ce a gashi nan a bayana. Ya ce haba, abun ya ban mamaki kawai sai zara ran Annabi Idris. A wannan ƙauli kenan. A ƙauli na biyu, to ku bari in mun zo kar mu suɗe karatun, wa za mu baku, za mu faɗa muku yadda hadisan suka zo, ina fata an gane. To wannan shine Annabi Idris. Hadisin nan wancan da suka kawo bai inganta ba, wanda Annabi Idris ya ce ya shiga cikin aljanna, aka kawo alƙalin mala'iku ya zauna, daga nan yayi kaza yayi kaza. Wannan in mun zo wurin za mu yi bayanin duka, kun gane? To shine wa rafa'nahu makanan aliyya, kun gane, na Annabi Idris. To Allah yana magana a nan sai ya ce me?
ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب.
Allah sai ya ce zalika, mun ji shi ai arama.
لكم فيها منافع إلى أجل مسمى.
Aya.
ثم محلها إلى البيت العتيق.
To Allah ya ce lakum fiha manafi'u, akwai abun amfani ila ajalin musamma, dabbobin da za ku yi hadaya ko wanda za ku yi fidiya, babu laifi ku ɗaura musu kaya. Manafi'u abun amfani a nan, babu laifi ku tatsi nonon su kafin ranan, ko nonon tumaki ko wanda za ku yi layya da su kafin ranan da za a yi layya da tinkiya. To in akwai ko nonon akuya, babu laifi ku tatsi nonon ku sha, wannan shari'a bai hana ba, ina fata an gane. Haka in na hadaya ne, Babu laifi ga nono kuma kana so ka sha, babu laifi ka tatsi nonon ku yi amfani da shi, ko ku ɗan hau ku je waje kaza, ko kuma ku hau ko ku lafta masa kaya a ɗan matsar muku da kaya a kai zuwa nan, shine manafi'u, abun amfani. Kun gane? Wato Allah ya ce har zuwa thumma mahilluha, har ku kai ta zuwa wajen da za a yanke ta, ilal baitil atiq, wato zuwa wurin ɗaki tsararre, wato shine haramin Makka. Daga Ka'aba zuwa Mina, kun gane, daga Ka'aba zuwa Mina in bai kai kilomita 8 ba to kaɗan ne zai kasa. Kun gane, 8 kilomita zai kai, ko kilomita 10 ko ƙasa da kilomita, amma ba zai wuce wannan ba. Amma Minan nan akwai tarihi da yawa a wurin, akwai abubuwan ban mamaki a wurin. Kun ga in za ka tafi Mina, kaɗan da ka kayi wurin Jamratul Aqaba babu nisa da sai kai sai wurin zuwa Mina. Idan ka taso daga Arfa, in ka zo za ka zo Muzdalifa, in ka zo za ku kwana, an yi sallan asuba, rana ya fito, za ka nemi dutse guda 70, dutsuna ƙwayan dutse ƙanana ƙanana guda 70. To wannan in ka zo daga wurin za ka wuce, za ka tafi. In ka yi jifa Jamratul Aqaba, jifan farko rana ɗaya shine wannan fila wanda Annabi Ibrahim ya jefa, da Annabi Ismail ya jefa, da Nana Hajara ta jefa, shine jifan farko. Jifa na biyu wa Annabi Ibrahim da Annabi Ismail, domin ranar da ta yi jifa na da shaidan ya ce mata ɗanki guda ɗaya wanda ya fara girma, wanda zai taimake ki, ki yadda ki ce za a je nan fa aka ɗauko ki kina da kishiya, aka ɗauko ki aka zo aka aje ki a wani wuri, sannan kin samu wanda zai taimake ki ya ɗebe miki kewa, ya fara girma, a ce yanzu za ki yadda ki bari wai baban shi ya yi mafarki, ke za ki yadda ɗanki ƙwaya ɗaya? Inda haka ne ya yanka kansa mana, ko kuma ya je ya yanka wani abu mana, sai ya ce wai ɗanki zai yanka. Shaiɗan sai da ya gaya mata haka, sai ta ɗauki dutse sai ta jefe shi. Shine ya dawo wajen Annabi Ismail, ya ce Ismail, lokacin Ismail yana shekara 30, ya ce haba Ismail, yanzu kai da girmanka ka kai cikakken mutum, a ce wai za a ɗauke ka, a ce za a jefa, za a je a yanka ka, a rasa abun yankawa, ga dabbobi, ga raƙuma, ga abun hawansa, shi me yasa ba zai yanka abun hawansa ba? Kai zai zo ce zai yanka ka, ka fara girma, kai ma za ka yi zuriya. Kawai Annabi Ismail ya ɗauki dutse ya ce a'udhu billahi, sai jefe shi. Sai ya zo wajen Annabi Ibrahim ya ce a'a haba mafarki, to ai ga wani abubuwa da zaka yanka daban, ba dole ba ne sai ka yanka wannan ɗanka. Mafarki ga ai ka sha yi, kuma wannan mafarkin ai ba yau ne ka yi mafarkin ba, ai ka yi rannan, ka yi rannan, ka yi rannan, ka yi rannan. To in mafarki ne ai kai annabi ne, kana iya roƙon Allah ma ka ce ya canja maka in an sa ka ne maka yi. Don haka wannan abun, wannan ɗan kaga yana taimakon ka, kuma ka duba inda ya taimake ka kuka yi ɗakin Ka'aban nan yana shekara 20 ko shekara 18, ka duba yadda ya taimake ka, yanzu ya kawo ƙarfi shekara 30, a ce zaka je zaka yanka shi. Haba, ai ni in dai da zaka yadda da shawara na, ka kalle ni a matsayin dottijo, da zaka yadda da shawara na bai kamata ka yanka shi ba. Saboda Annabi Ibrahim sai ya ɗauka ya jefa. To shine jifan farko. Daga wurin jifan nan ko ka koma Mina ko ka zo Saudi, ko ka zo cikin Makka, ko ka zo cikin Makka ka yi ɗawafi. Ina fata an gane. Ka yi ɗawaf, idan ka yi ɗawafi ka yi raka'a biyu, ka sha ruwan Zamzam, ka yi Safa, ka yi Marwa. In ka yi Marwa kana iya zuwa hotel ɗinka ka cire kayanka, ka yi aski, ka cire, amma ba a so rana ya faɗi baka koma Mina ba, to za ka yi fidiya. Ina fata an gane, za ka yi fidiya. Idan baka da abun fidiya za ka yi azumi 3 a Saudiya, kowa na bushasha, kai kuma za ka yi azumi 3. Bayan ka yi azumi 3, idan an koma, in ka koma ka dawo ƙasarka, ko Najeriya ko Afirka ko wata ƙasa ko Amerika ko ina, sai ka sake yin azumi kuma guda 7. Wannan shine azumin da za ka yi na fidiya, na laifi ne, tax da Allah ya sa ma. Ina fata an gane. To wannan Mina ɗin nan, manzan Allah ranar da zai fara mitin da mutanen Madina kafin ya tafi Madina hijira, a wajen ya haɗu da su, ya ce kar ku shigo cikin Makka ku ce za ku ganni mu tattauna. Mutanen Makka nan sun sa ido, in kun ce za ku shigo za su gane. Kuma ƙarshe tunda su ne da Abu Jahil, su ne da Makka, suna iya kama ku su ci mutuncinku, ko kuma ya zama abin da muke so mu tattauna bai yi ba. Suka ce to a ina za mu haɗu?
Sai ya ce to a je a haɗu a Mina. Kun gane? Aka je aka haɗu. Haɗuwansu na biyu, lokacin da suka sake gayyatar manzon Allah, manzon Allah ya ba su jakada, ambasadon farko. Da suka je dawa na biyu da za su dawo, sai aka dawo sun zo lokacin ba su wuce su 12 ba, mata kuma lokacin ba su wuce ina ga huɗu ba. To da suka sake dawa na biyu, sai aka samu mata guda 70, mata 70, a maza 70, mata su ma aka samu ƙari. To a lokacin ne suka mishi tayi, suka ce to kaga addinin nan ya karɓo a Madina, me zai hana Muhammadun Rasulullah ka bi mu mu je Madina nan, in nan ba sa son ka, Madina za ka je ka yi addinin ka cikin sakewa, cikin walwala. Ya ce ku jira har sai lokacin da aka bani izini, bai yiwuwa, ku yi haƙuri. Shikenan sai suka koma. To shine daga komawansu wannan manzon Allah na bayan shine Allah ya bashi izini ya yi hijira ya tafi mutanen Madina. Kuna gane karatun? To wannan mitin ɗin farko a Mina aka yi, na biyu a Mina aka yi. Ina fata an gane, yana da daraja wajen kwarai-kwarai da gaske. A wurin da suka zauna suka yi, yanzu akwai masallaci a wurin. Kun gane? Na tattaunawa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله
Sai ka ce me?
ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام.
Walikulli ummatin, Allah ya ce kowane al'umma da kuka sani, wato al'umman da muka turo annabawa a ciki ake nufi. Ina fata an gane, al'umman da aka turo annabawa. A takbir. Allah ya muku albarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan wuraren Minan nan yana da tarihi, zan ba ku tarihin da yawa. Kun gane? To don haka muna cikin suratul hajji, maganganu ne akan aikin hajji. Nan har yanzu daga Minan nan idan ka wuce ka tafi Arfa, akwai wani dutse da ya yi chain, wato dutsen ya yi chain shine ya tafi har Ɗa'ifa. Kun gane? Domin Ɗa'if idan ka je za ka ga kwazazzafo, dutsuna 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 ya yi yawa a wurin. To daga wannan wurin, daga ainihin wannan bayan Arfan nan za ku ga dutse. To akwai wato akwai hurumi iya inda Jibril ya sauka, da ya sauka ya ce Ibrahim ka saka dutse a nan, nan shine hudud, wato nan harami ne, duk wanda yake cikin wannan wurin laifi ne ka taba shi, laifi ne ya yi farauta, laifi ne ya nemi aure, laifi ne ya ƙulla aure, laifi ne ya kashe kwarkwata. Me zai kai kwarkwata wajen? Laifi ne ya kashe kuɗin cijo. Me zai kai ki kuɗin cijo gogo in ba ke ne da karambani ba ki kai kuɗin cijo? Laifi ne ko da tattabara ya sauka a kan shi, laifi ne ya kama ta da nufin farauta, sai dai ya kama ya kalle ta kuma ya sake ta. Ina fata an gane. Kai, idan akwai harami a jikin ɗan adam, laifi ne ka yi tsintuwa, laifi ne, sai dai in kaga kuɗin ka nuna ka ce ga kuɗi a ɗauka. Ina fata an gane. Amma ka ɗauka wannan suka ce ma laifi ne, sai dai in za ka ɗauka da niyyar cewa za ka miƙa musu, ana miƙa ma askar ko kuma a miƙa ma 'yan sanda da suke gurin Ka'aba, sai a miƙa musu, su kuma za su kai. Saboda Saudiya masallacin da duk inda mutane suke mu'amala yana system, wato yana cikin kyamara, yana kyamara, yana nan. Akwai wani rana muna jikin Ka'aba, ku tambayi mutane in na faɗi wannan magana sun sani. Muna cikin Ka'aba muna zaune, muna ta wannan, muna daidai makama Ibrahim na zauna. A wurin farko na fara ganin Sunusi Lamido Sunusi. Na gan shi ya saka irin haramin nan, ya zo yana zaune kusa da ni. Sai wani ya zo kusa da ni ya ce, Malam ka san waye wannan? Na ce wallahi ban sani ba. Ya ce ai sarkin Kano kenan. Na ce a ranka, sai na gaisa da shi. Saboda haka in kana zaune a wurin zaka ga manya-manyan malamai. Sai dai akwai waɗanda suke zama a hotel, saboda hotel ɗin an saka glass, kamar Zamzam hotel akwai glass da aka saka. Glass ɗin ya yi zooming, zaka ganka kamar zaka taɓa Ka'aba, amma zooming ne ya yi kawai, ya jawo shi ne, amma ba Ka'aba ba ne. Kun gane? Akwai abun nan a hotel hotel da suke jikin haramin nan, galibi sai dai kaga ga masallaci kawai, ga hoton masallaci, ga Ka'aban, zaka ga yayi zooming, zaka gan shi haka. Amma akwai a cikin hotel din akwai masallaci. Wani saboda yana da ciwon kafa, wani kuma babban mutum ne, in ya riga ya zo ya dawafi to ba zai fito ba kuma in ya ga dama a Ka'aban ciki, tunda duka harami ne, sai a wajen yake yin sallarsa. To amma kamar mu Mu kan koyaushe muna nan a wajen, muna nan a gindin Ka'aba, muna nan da zafin rana da komai. Daman kai ka je Ka'aba kan ma me ruwanka da rana? Kai da za sa ka a kabari. Da Allah in kin je Makka ki cire takalminki, ki dinga tafiya, ki dinga tafiya da kafa. In kin dawo ki zo ki ba mu amsa. In kin yi tafiya sati ɗaya, in dai a cikin ɗaliban nan ne, ta zo zan ba ta kyautan 100,000 da kuma turmin atamfa Holland guda 10. In dai kin je ki yi tafiya kwana 7 in za ki iya da kafanki, ba ki isa ba. Akwai zafin rana, sai dai in kin je lokacin da ba rana. Ina fata an gane. Ai shi yasa Qur'ani da yazo yake magana da yace li'ila fi Quraish.
Bismillahir rahmanir rahim.
Na'am.
Li'ilafi Quraish.
Me?
Ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf. Falyabudu rabb hadha al-bayt.
Kun san dalilin ayan nan da aka yi magana li'ila fi Quraishi ila fihim rahilata shita'i was-sayf. Larabawa idan za su tafi tycoon business, idan ana zafin rana to ba sa tafiya Sham, saboda Sahara suke ratsawa, zafin rana yana damunsu, sai su yi tafiya ta wato yankin wuraren Habasha. Kun gane? Sai a tafi waɗannan kasuwowin, sai a tafi ta wuraren, saboda lokacin zafin ranan baya ta wajensu. Amma idan zafin rana ya ragu, to kuma sai a koma lokacin hunturu, shine sai a ratsa Sahara, shine kuma sai a tafi Sham. Kun gane? To saboda haka shine hikiman Ubangiji ya ce, a'a, ku kun manta ne, ba kuna yin kasuwanci lokacin zafin rana ba kwa bin Sahara saboda zafin rana yana damun ku ba? Ba kun manta idan ana ɗan sanyi ne kuke bin Sahara, in lokacin da ake zafi sai ku canja akalan kasuwanci, sai ku yi garrukan da ba a zafin rana, hanyar da za ku bi ba dabbobinku ba za su sha wahala ba. Saboda mutum ɗaya za ka gan shi da raƙumi 100, kuma raƙumi 100 nan akwai masu kora raƙumin, akwai kowane raƙumi ɗaya yana da mutum wanda zai operating ɗin raƙumin. Sa'an nan bayan wannan raƙumin, sa'an nan akwai bodyguard wanda za su tsaya a gaba, su suke depending ɗin kayan saboda ɓarayi, army robbers tun da akwai. Saboda haka su za su tsaya, su mayaka ne za a ɗauka best abun nan, best mayaka sai a ɗauka su. In kana zuwa da kayan tycoon business, to sai ka yi best, sai ka sauka ka huta. Su wannan za su je su yi clearing hanya kamar kilomita 100, sai su je su yi clearing, ko kilomita 50, sai su yi clearing su duba in akwai 'yan fashi su yi faɗa da su, su kore su. Idan babu shikenan sai su dawo. Idan ma an kashe, in an kashe wani, akwai mai ba da sako wanda zai dawo a guje, sai zo ya faɗa an kashe fa waɗansu, sai a sake tura waɗansu ayari, ko kuma a jira waɗansu ayari su zo in an taru an zama da yawa. Ai ko Makkan nan da ake tafiyan kafa da, idan an tafi, in an je ba duka ake tafiya ba. Kun gane? Shi yasa lokacin Mansa Musa, wannan sarkin abun nan, menene sunan ƙasan, Mansa Musa, shi yasa lokacin da zai tafi aikin haji, shi da zai tafi aikin haji da ya ɗiba ayarinsa, ayari da ya ɗiba yana tafiya, duk garin da ya je ranar sanda gol ya faɗi, duk garin da ya je sai ya dinga ba mu mutane kyautan gwalagwalai, kuma gol, wato darajar gol sai ya yi ƙasa ya faɗi. Ai ko yanzu inda kuke jin kuɗinmu ya yi ƙasa ya yi sama, kuɗin duniya duk da gol ake lissafi har yanzu. Har yanzu wannan kasuwancin da gold ɗin ake tafiya. Wannan kuma bari ganga da kuke ji, gangan mai, gangan mai, ganga ɗin da ake faɗa, saboda lokacin su Ibnu Sirin masu sai da wannan, masu sai da man zaitun, masu sai da man habba, a tun lokacin a itace ne ake fafewa. Idan an fafe itacen, tsawon itacen yana nan kamar drum, kun gane? To sai a saka mai a ciki, a wurin ciki ake rizabin mai ɗin. Ibnu Siri ɗin, Ibnu Sirin, abin da ya faru wata rana manajan shi ya ƙyale jaɓa ɓera ya shiga cikin mai, ya shiga cikin mansa. Ai multibillionaire ne shi. Ɓera ya shiga, kuma zamanin Malik, Imamuna Malik, ya yi zamani da Imamuna Malik, kuma shine Annabi Yusuf na zamaninsa. Kaf inda malamin sunna ne, duk wani malami in ya haɗu ya tumbatsa, in dai zai fasara, in har zai fasara mafarki, dole sai ya sa littafin shi Ibn Sirin. Ba Ibn Sina ba wanda yan boko kun san shi, ya yi taimaka physics, chemistry, biology, wannan ba shi ba.
Akwai Ibnu Sirin, akwai Ibnu Sina. Wannan in boko sun san shi. To wannan Ibnu Sirin din shi yana da almajirinsa ma, yana tura shi kafin masallacin Juma'a, sai je shimfiɗa mishi, ya kama mishi wajen zama, sai ya zauna. In ya zauna, in lokacin in shi oga kwata-kwata ya zo, sai ya tashi sai ya bar shi. Har Imamuna Malik, ka duba ilimin da yake zubawa, Makka sun yadda da fatawan Imamuna Malik lokacin shi. Kuma akwai malamai sun kai 83. Amma Imamuna Malik sanda ya je tambaye shi fasara mafarki, ya ce ni wata rana ina kwance fa na ga mala'ikan mautu ya nuna mini hannu haka, ni ko sauran kwana 4 zan mutu ne, ina so to Allah ka gaya mini. Sai ya ce ayya, akwai mabuɗan gaibu ne a cikin Alƙur'ani. Abinda Allah yake nuna maka, akwai mabuɗan gaibu guda huɗu wanda babu wanda ya san adadinsu, amma huɗu ne ko biyar? To irga mu ji mana, in ka irga za mu ji.
إن الله عنده علم الساعة.
Ɗaya kenan. Wa yunazzilul
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام.
Biyu. Uku.
وما تدري نفس ماذا تكسب غدا.
Hudu.
وما تدري نفس بأي أرض
Arbin tamut. Ya ce to wannan da kaga ake nuna maka ya tsotsi hannu full yatsa biyar ɗin nan, ba kwana 5 zaka mutu ba, a'a, mabuɗin gaibu ne a cikin Alkur'ani ya fasara mishi. Ya haɗu a wajen fasara mafarki. Sunan shi ma da suke gaya masa, saboda suna ce mishi Yusuf ɗin zamanin, saboda Annabi Yusuf ai shine ba Ƙur'ani ya faɗa ba, ya ce ni Ubangiji na gode da ka bani sanin fasarar mafarki.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث.
Menene?
فاطر السماوات والأرض.
Ubangiji na gode.
أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني
Bisalihin. Rabbi kada ataitani min mulki. Allah ya muku albarka. To wannan shine annabi, wato shine abin da Annabi Yusuf ya zama Allah ya bashi cikin annabawa 25 wanda Ƙur'ani ya zo da shi. Annabawa suna nan da yawa, domin a Suratul Nisa'i Allah ya ce wasu, a wani sura dai Ƙur'ani ya ce wasu mun labarta.
رسلا قد قصصناهم عليك ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله
Musa taklima. Allah ya ce wasu manzannin mun baka labarinsu, wasu manzannin kuma ba mu baka labarinsu ba. Kaga kenan akwai manzannin da ba a ba da labarinsu ba, Ƙur'ani bai zo da su ba. Kun gane? Sai hadisai. An ce Bani Isra'ila fa in an turo annabi yau sai su kashe shi. Wallahi in sun kashe shi da yamma kuma sai a ƙara turo annabi. Haka suka daga kashe annabawa. Haɗari ne babba, Allah ya sawaka. To shine Allah yake magana a wannan aya, sai yake cewa wato akwai abun amfani tattare da ku ya ku mutane daga cikin dabbobin ni'ima. Walikulli ummatin ja'alna, wato Ubangiji ya sanya kowane al'umma mun sanya musu wato shari'o'insu wato daban-daban ne. Ko mun yi haka ne al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam liyazkuru ismallahi alaihi, wato liyazkuru ismallahi, don ku ambaci sunan Allah, alama razaqahum, abin da Ubangiji azurta ku da shi, minal bahimati wal an'am, minal bahimati al an'am, na daga dabbobi. Albahira wato su ne raƙuma, jam'in raƙuma, ina fata an gane. Raƙuma ne. An'am shine dabbobin ni'ima, akwai sa, akwai akuya, akwai tinkiya. Fa ilahukum, to abun bautan ku.
وإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين.
To abun bautan ku wato shine Allah wahidun guda ɗaya, falahu aslam. Allah ya ce to ku miƙa wuya, wato ku karɓi wato wannan addinin musulunci. Wa bashiril mukbitina, Allah ya ce to kayi bishara ga masu ƙanƙan da kai. To daga ciki Allah sai ya ce to fa ilahukum, abun bautan ku shine Allah guda, ku miƙa wuya. Wato addinin musulunci yana da sauƙi, shine zan yi bayani yanzu. A addinin musulunci in dai ba asibiti aka kai ka ba ka mutu, To ba wani tax da za a saka maka. Sai dai in an kai ka asibiti ne, jinyan da suka yi maka dole su kuma tunda kamfani ne ko kuma 'yan kasuwa ne, kaga dole za su ce ka biya su kuɗin abin da suka yi maka jinya, ko ba gaba? Kar wani ya mutu a asibiti, asibiti su yanka kuɗin da za a karɓa, ya ce matsiyata ba su da kirki, marasa imani. A to kai ina za a yi? Ai shi likita, wani babban likita wani yake ba mu labari, muna zaune da shi, na san yana magana nan, yana nan da ran shi, babban yanzu babban likita ne a kusan duniya. Ya ce mana muka ga an zo ana wasa, ni ina wajen, sai na ga yana haka. Sai na ce yallaɓai, mene na ga kake haka? To abokanai ne, ka san schoolmate ɗin mutum baya zai iya mashi wasa. Shine sai ya ce in ba shi labari, ya ce eh, ba malam labari. Ashe lokacin da suka je jami'a, to kun san idan mutum zai yi medicine, akwai ana iya kai ka ga gawawwaki ma za ka gansu. To ranar da aka je aka kai shi wajen gawawwaki haka kawai, shine da ya haka kawai haka sai ya lakaf, sai ya faɗi kawai, sai ya suma. Da ya suma kawai can ya sake farfadowa, yana nan gobe jibi gata jibi, to har ya saba ma. To yanzu gashi ya zama babba, yana taimako a duniya. Kun gane? Yau da gobe. So shi yasa likitoci, su likitoci ba wani damuwa ba ne. Amma ya yi daidai da zamanin Annabi Suleimana ɗan Dauda, suna kawo wannan kissa. Wani ya zo ya zauna a fada, kasan lokacin annabawa komai suna sani. Ya zauna hakan nan a fadan Annabi Suleimana, sai ya ga malakal mautu ya rikida, mala'ikan mutuwa ya rikida. Mala'ikan mutuwa fa idan yana so, in kana da imani ne zai zo maka a sura mai kyau fa. Idan ba imani ba sa zuwa da sura mai kyau, suna zuwa da surar rashin mutunci, suran da za su firgitar da kai kafin su zare ranka. Sai shi a zamanin Annabi Sulaimana, a fadan Annabi Sulaimana, sai ya ga wannan mutumi yana zura masa ido. In yayi haka sai ya karkatar da kai, in ya sake dawa sai ga mutumin suna ta haɗa ido da shi. Can sai ya canja gwaje, da ya canja gwaje ya sake ganin wannan mutumin ɗin da yana zura mishi ido. Can sai shi mala'ika mutuwa sai ya tafi, sai kaman zai fita, yana ɗan fita wajen mutane kawai sai ya ɓace, sai ya tafi. Saboda in za su ɓace a cikin mutane ba sai sun ɗan matsa tukuna, sai sun ɗan matsa kaman za su yi abu kawai sai su ɓace. Haka Jibril yake ma Annabi sallam. Wata rana ya zo a suran Di'iyatul Kalbi. In ya zo a suran, su sun san sahabi ne, suna so su gaisa da shi, sahabi ne, to sun saba ganin shi ba damuwa. To in ya zo, in ya tambaye manzon Allah, yana gamawa to sai ya tafi. Sai manzon Allah ya ce kun san waye wannan? Suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Kai ne da Allah ka san wanda ya zo, mu ba mu sani ba. Ya ce Jibril. Sai su ce a'a, ai da mun yi hannu da shi. Ya riga ya tafi. To a zamanin Annabi Sulaimana din wannan sai mala'ika sai ya tafi. Da ya tafi sai ya ɗaga hannu, sai Annabi Sulaiman ya ce menene kake so ka faɗa? Sai ce ina so zan yi tambaya ne, akwai wani mutum ya ƙura mini ido, ya ƙura mini ido sosai, na kautar da ido amma ina jin wani symptoms, ina jin wani abu a jikina, zuciya na baya bai karɓa ba. Don Allah ka gaya mini menene, aljani ne ko kuma waye ne? Sai Annabi Sulaiman ya ce oh, da wanda ɗazun kuke kallon kallo da shi? Eh, ai Allah ya gaya mini, ai mala'ika ne, malakal mautu ne, mala'ikan mutuwa ne. Mala'ikan mutuwa? Eh, ya ce mala'ika dai wanda yake ɗaukar ran mutane. Ya ce ƙwarai shi ne ya zo. Sai ya ce to Annabi Sulaiman ina zuwa. Sai ya fita kawai, sai ya falla, gudu yake yi, gudu yake yi. Shi ya ɗauka mala'ikan tunda ya a nan fadan ya same shi zai sake dawowa waje ya ɗauki ransa. Sai ya bar garin ma gaba ɗaya, yana gudu, yana gudu, yana gudu, gudu yake, ya yi haki ya huta, ya yi haki ya huta, yana gudu, yana gudu, ya yi tafiya mai nisa. Ashe shi wannan mala'ika da ya zo, saboda ana so a ba da tarihin hikaya ɗin, sai aka ce mala'ikan time, shi da ya zo time ɗin mutumin bai yi ba. Amma an tambayi mala'ikan mutuwa, kowane mutum da kuka sani a duniya, ya ce a sunan shi yana nan a jikin wani bishiya. Sannan kuma duniyan gaba ɗaya, duniyan, ku kalli girman mala'ikan mutuwa fa, ya ce duniyan tana nan kamar ƙwarya a gabana. Duk abin da yake ƙwarya a gabanka, a in kana so za ka ɗauka ko? Ya ce to duka mutanen duniya suna nan kamar ƙwarya ne nake ganin su a gabana. To yaya kake ka gane in mutum zai mutu? Ya ce bishiyan akwai sunan shi, ganyen zai fara yankwanewa, Alaman wane zai mutu kenan. To in ya tsinke ya faɗo, to ranan zai mutu, ko ni na ɗauka ko ba ni na ɗauka ba, ranan mutumin zai mutu. Akwai rayukan da Allah ke ba da umarni a ɗauka don a nuna mishi shi ma ba duka abu ya sani ba. Ina fata an gane. Shi yasa Jibril da aka yi tafiya da shi da Isra'i da Mi'raji, akwai inda ya je sai ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nan shine limit, nan shine iyaka na, ni yanzu ban iya sanin komai. Sai aka sake wani haske sake haskowa, da ya hasko shikenan sai wannan Jibril, aka ce Jibril shi ma sai ya faɗi, sai wannan mala'ikan kuma sai ya ɗauki manzon Allah sai suka ƙara gaba a Isra'i. In kun samu abun nan na Isra'i za ku ji abun da ya faru a suran da muka yi, mun yi bayanin ma duka da hadisan. To Annabi Sulaimana yana zaune kawai sai ga mala'ikan mutuwa ya dawo. Sai ce, a'a, mala'ikan mutuwa, ya aka yi ne ɗazun da kai da mutumin ka kuna kallon kallo gashi ne? Ya ce, ai ga ran shi ma na ɗaga na ɗauko har na ba ma masu tafiya sun tafi, ai na gama ɗaukar ran shi. Ya gudu ne gudun mutuwa, gashi shi mala'ika a can ya je same shi. Shi yasa Qur'ani
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم.
Na'am.
ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Fa Firruna minhu, wato mutuwan nan kuna gudun shi, amma fa innahu mulaqikum, wato ku masu riskanta ne. Ashe kaga a fasaran wannan aya, fa innahu mulaqikum, wato ku ne kuke bin mutuwa a wannan ayan. Kun gane? A wannan ayan ku mu muke bin mutuwa, ba mutuwa ne take bin mu ba. Saboda haka ba mutumin da zai mutu a duniya sai ya gama cin rabon shi.
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة.
Wannan ayoyin kuma kaman an faɗa a wannan zamanin ne, saboda masu kimiyya da masu ilimin astronomy, waɗannan kimiyya suna cewa za su je su yi mining, za su yi mining har ma don a raina ma mutane hankali. Akwai fegi, ka je ka kama fegi, ko ka kama fegi, ya ce aina ma kun ga duk ginin da aka yi a duniya, duk ginin da aka yi a duniya babu wanda ya fi Burj Khalil. Kun gane? An kira shi Burj Khalil saboda Buruj shine taurari. Sannan scientists ɗin sun yadda cewa lallai taurari ya fi wata nisa. Tauraro ɗin nan da kuke ganin shi girmansa ne, wato yana da girma, ya fi duniya girma, amma saboda nisan shi da ya yi shi da kuke ganin shi kankani. Wannan scientists sun yadda da wannan kalma ko? To sai ya ce ba ma ka gudu ba ka je saman duniya, nine planets, ba ka je wannan saman duniya ba. Amma zon Allah an tambaye shi wannan girgije, wannan cloud baka da ja da bakin girgije da farin girgije, waɗannan girgije ai mace da miji ne suna ɗaukar ruwa wannan girgije ɗin. To an tambaye manzon Allah a ina ne wannan girgije yake, yace sama'ud duniya. Kuma mu ai mun gani zamanin mu yanzu ka hau jirgin sama ba kana wuce inda ruwan sama yake ba? Girgijen ba sai an yi ba. Qur'ani suratul Ra'adi ba ya ce mala'iku ne suke korawa.
ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء.
Qul huwallahu. Wannan suratul Ra'adi ne, ƙasa da suratul Yusufa.
فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال.
Wa yusabbihu ra'di, Allah ya ce mala'iku wato suna tsarkake Ubangiji, ya suquhu bihamdihi, wato suna godiya ma Ubangiji, ya suquhu suna kora, wato su ne za su dinga kora girgijen, kuma yana da sauri.
بحمده.
Iskar ruwa, ku saurara ku ji, nan ma Allah ya zuba wani masu kimiyya za su samu ilimi a nan. Iskan da yake ɗaukar nauyin ruwan, gudun shi ya fi wannan iska wanda yake bugawa fa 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 fa, ya fi gudun shi ya fi yawa. Iskan da yake kan teku shine yake, shi kuma iskan daban ne, shi yake kora jirgi, jirgi yake yin tafiya. Inda Allah zai tsaye da iska da yake kan teku, jiragen ruwa ba za su yi tafiya ba. Haka kuma in Allah iskan da yake kan sahara, shi zaka ga yana tara yashi, sai ka ga yashi kaman dalan dutse, kaman buhunan dutse ne, kaman buhunan yashi ne, kaman a tara shi tsibiri kaman gari guda, dutse kaman yashi ne aka tara. Amma in aka koro iskan sahara, ƙarfin iskan in yayi wuwu yana wainawa, Ya kwashe yashin. In ka yi makin da yashin, to za ka zo ka ga ba yashi, fili ne. Shi yasa masu tafiya a yashi a sahara su ma dole suna da ilimin astronomy, ma'ana ilimin rada, amma su suna amfani da taurari. Kun gane? Da taurari ne ake ganewa. Shi yasa kamar masu ilimin hai'a din, in suna amfani, in za a yi sanyi, kamar in mun zo kan magana akan taurari, zan gaya muku taurarin da in ya fito to a shekaran za a yi sanyi. Kun gane? Amma sun raba shi wata uku uku, sai wata uku uku so uku. In ka yi wata uku uku so biyu a so huɗu, shine wata 12. To ukun farko, idan taurari ya fito a ukun farko kaza, ga yadda za a yi ruwa. Idan tauraro mai kaza, sun faɗa sunayen shi ma ba zan iya faɗa da kai ba. Ina fata an gane. Allah ya muku albarka, Allah ya sa gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa kuma aljanna masauki gare mu. Allah ya zauna da Najeriya lafiya, Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Allah ya muku albarka, Allah ya mana albarka, Allah ya mini albarka, Allah ya sa muku albarka, Allah ya ba ku zaman lafiya da mazajenku, Allah ya ba ku iko yi ma mazajenku biyayya, Allah ya ba ku iko yi ma 'ya'yanku tarbiyya. 'Yan mata, Allah ya ba su mazaje masu albarka. Zawarawa, Allah ya ba su wato waɗanda za su aura masu albarka. Wanda mazajensu suka rasu, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Jami'an soje, Allah ka yi musu albarka. Jami'an 'yan sanda, Allah ka yi musu albarka. Jami'an DSS, Allah ka yi musu albarka. Civil defense, Allah ka yi musu albarka. Immigration, Allah ka yi musu albarka. Custom service, Allah ka yi musu albarka. Prison service, Allah ka yi musu albarka. Prison service, Allah ka yi musu albarka. Road safety, Allah ka yi musu albarka. VIO, Allah ka yi musu albarka. Sannan malaman makaranta, Allah ka yi musu albarka. Lauyoyinmu na Najeriya, Allah ka yi musu albarka. San san ɗinmu na Najeriya, Allah ka yi musu albarka. Alƙalanmu na Najeriya, Allah ka yi musu albarka. Akwai alƙali Grand Kadi Yahaya Kanam, mutuminmu ne kuma yana daga cikin masoyanmu. Kada mu manta da shi a cikin addu'a. Allah ya sa ya gama aikinsa lafiya, Allah ya sa masa albarka, Allah ya sa ya yi kyakkyawan ƙarshe. Zuri'ansa, Allah ka yi musu albarka. Zuri'anmu, Allah ka yi mana albarka. Malumanmu da muke da su na cikin Najeriya, Allah ka yi musu albarka. Da na Afirka, Allah ka yi musu albarka. Allah ya ba mu ikon yi ma malamai biyayya. A aramominmu na Najeriya, Allah ka yi musu albarka. Aramominmu na Afirka, Allah ka yi musu albarka. Wanda suke sana'an kasuwanci, Allah ka yi musu albarka. Provision, Allah ka yi musu albarka. 'Yan blouse, Allah ka yi musu albarka. 'Yan trader, Allah ka yi musu albarka. Wanda suke sana'an kira, Allah ka yi musu albarka. Da shauran sana'o'i, da zuwa tuƙi, zuwa ainihin wato ƙananan sana'o'i, suna pep, su mashin, duka Allah ya muku albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Allah kuma ya ba ku haƙuri cikin wannan kuncin rayuwa da ake ciki. Allah ya ba ku haƙuri, kada ya zama wato sanadiyar shi kuna ɗaga mazajen ku hankali. Allah ya muku haƙuri. Allah ya karɓi ruku'unmu, Allah ya karɓi azuminmu, Allah ya karɓi sallolinmu, Allah ya karɓi karatunmu. Abinda muka yi daidai, Allah ka ba mu ladan shi. Kurakuran da muka yi, kada mu yi tarayya da ku. Allah maɗau sarki ya yafe mini, Allah ya yafe mana, Allah ya ba mu zaman lafiya. Wanda suke taimakon addini, wanda muka san su da wanda ba mu san su ba, Allah ka taimake su, Allah ka yi musu albarka. 'Yan siyasa mu na Najeriya, Allah ka yi musu albarka. Sanatocinmu masu taimako, Allah ka yi musu albarka. Su ma Allah ka yi musu albarka. Da camominmu na Najeriya, Allah ka yi musu albarka. Har zuwa kansulolinmu na Najeriya, Allah ka yi musu albarka. Civil service, Allah ka yi musu albarka. 'Yan agajinmu, Allah ka yi musu albarka. 'Yan agaji mata, Allah ka yi musu albarka. Da lebo da vigilante duka, Allah Maɗaukaki sarki ka yi musu albarka. Kumanda na JTF ya ce kada mu manta da shi a addu'a. Allah ya masa albarka, Allah ya sa a gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Waɗanda suke kula da wannan shiri zuwa ɗauke-ɗauke na hoto da kuma ɗauke-ɗauke na hoto mai motsi, da waɗanda suke editing, da waɗanda suke ba da gudumawa a nan mata domin a shirya sahu a zauna lafiya, muna roƙon Ubangiji Allah ya musu sakayya da gidan aljanna. Babu abin da za mu biya ku da shi, wato sai dai mu yi muku addu'a da harshoshi bakunan da suke azumi. Allah yana karɓan addu'a a wurare guda 23. Ba zan iya irgawa duka ba, amma na farko, ana karɓan addu'a lokacin da ake ruwan sama.
Na biyu, ana karɓan addu'a lokacin da aka zalunci mutum. Na uku, ana karɓan addu'a ga matan da take naƙuda. Na biyar, ana karɓan addu'a ga wanda bai da lafiya, yana cikin jinya, in yi addu'a Allah yana karɓa. Na bakwai ko? Na shida ko? Na shida, ana karɓan addu'a wanda ya zama wato almunkata fi safari, matafiyi wanda yake tafiya, shi in yayi addu'a ba a rejecting, ba a dawo da addu'an. Kun gane? Sa'an nan na bakwai, wanda yake azumi ko na nafila ko na taɗawa'i, wato na farilla, ana karɓan addu'arsa. Saboda ka suna nan da yawa inda aka lissafa. Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. A daidai lokacin da ake kiran sallah ana karɓan addu'a. Tsakanin iƙama da fara sallah ana karɓan addu'a. Lokacin da ake kiran sallah ana karɓan addu'a. Lokacin da ake karatun Alƙur'ani ana karɓan addu'a. Lokacin da mutum ya sa goshin shi a ƙasa yana sujada ana karɓan addu'a. Ina fata an gane.
Na'am.
Mun kusan samun 10 ko? To suna nan haka nan addu'o'in, ma'ana Annabi sallam ya ce ba a mayarwa. To don haka wannan bakunan ku da kuke azumi shi sa muke targeting ɗinku, wato muke so mu harbi tsuntsu biyu da dutse uku, tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Gashi mun yi addu'a, gashi kuma lokacin Ramadana, gashi kuma Allah yana karɓan addu'a. Allah ya muku albarka. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik.
Amin.